Layya jama'a, wanda ita ake cewa al'udhiyya, in an ce layya ita ce dabban ni'ima da ake yanka ta ranar 10 ga wata, wato ranar da ake kiranta yawmul hajjil akbar, ranar 10 ga watan Zulhajj kenan, ko kuma kwanaki ukun da suke biyo baya, ayyamut tashriq, ranar 11, 12, 13. Wayannan ma duk kwanakin yanka ne jama'a. Waɗannan kwanakin duk ranar da kai layya a ciki ta yi, sai dai ta falala a ranar farko, sai ranar da ke bi mata baya yawmul qar sunanta. Wannan ranar, ranar 11 ga wata, kada ka yi wasa da ita bawan Allah. Rana ce mai girma wanda ake amsa addu'a a cikinta, sannan kuma rana ce mai daɗi, nutsuwarta ma ita daban ne. Ranar da ke biyowa ba rana ce ta hutu da jin daɗi. Saboda haka so ake wannan ranar a same ka a gida, namanka ya shiryu bawan Allah, ka ci farfesun kan rago, ka cika cikinka, wallahi ka samu wata zumarka da dabino, ka ci ka sha, ka sa kaya masu kyau, kana kamshin turare. Haka ake so a same ka kana hutawa. Ita rana ce ta natsuwa. Wannan ranar in kai wasa da ita, to a shekara ba za ka ƙara samun ranar natsuwa kamar ta ba. Rana ce ta natsuwa, saboda alhazai sun tabbatu a Mina a wannan ranar. To shi yasa wannan ranar ake so mutum ya bata ihtimami. Rana ce da Allah yake saukar da rahama da gafara, yake gafarta wa bayinsa. Shi yasa ake so mutum ya himmatu da wannan ranar. Amma sai kaga da yawa suna gafala daga irin waɗannan ranaku. Da haka in baka samu damar yanka ranar 10 ga wata ba, to ranar 11 ita take bi mata baya wajen falala, sai ka yi, sai ranar 12, sai kuma ranar ƙarshe ranar 13. Saboda haka kowace rana ta ɗara ranar da take bi mata. Kowace rana ta ɗara ranar da take bi mata. Kuma Ubangiji ta'ala ya yalwata ranakun ne saboda ya yalwata mana. Don wani ta yiwu ranar Idi, ranar 10 ga watan baya da sukuni na layya, amma ta yiwu kuma ranar 11 kuma sai wata falala ta zo masa. To ba za ka yi kasa goma, sai ka siyo dabban layyanka sai ka yanka. Saboda haka jama'a, waɗannan ranakun suna da mahimmanci ƙwarai da gaske. Su ne kuma ayyamu tashrik, wanda manzo Allah ya ce ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Kwanakin ayyamu tashrik kwanaki ne na ci da sha da zikirin Allah, na ci da sha da zikirin Allah. Shi yasa tun yanzu mun riga mun zazzaɓi irin anashi, wato waƙe-waƙe da za mu saurara cikin waɗannan ranakun masu albarka, na su Mahir Zain da sauransu, masu daɗi na yabon musulunci da yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗan rawaha wa zuciya, a ɗan samu sararawa. Ina ji an fahimta. Saboda haka haka ake so a same ka ya ustazu a cikin waɗannan kwanaki, ga unshudarka tana tashi, ga soyayyen namanka a gefe, ga abin shanka mai lafiya a gefe. Ya dai tuzurai alamar rikice musu yake a cikin waɗannan ranakun. To jama'a, wannan ita ce layya, dabban ni'ima da ake yanka ta a cikin waɗannan ranaku, ranar 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Dabbobin ni'ima kuma kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, wa min al'an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Samaniyata azwaj min ad-da'ni sinain wa min al-ma'zi sinain, can gaba ya ce wa min al-baqari sinain wa min al-ibli sinain wa min al-baqari sinain. Kul azzakaraini harrama amil unsayaini, zuwa ƙarshen ayoyi. Saboda haka waɗannan su ne dabbobin ni'ima, dama a nau'i takwas ne kamar yadda Allah ya ce. Su ne jinsin tumaki, rago da tinkiya kenan, da na awaki, taure da akuya kenan, da na raƙuma, raƙumi da raƙuma, da na shanu, sa da saniya. Waɗannan su ne samaniyata azwaj da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani. Kuma da waɗannan ne ake yin layya. An fahimta, mutum rago ɗaya yana da iyali 20, 30 sun ishe shi. Tinkiya ɗaya ta ishe ka, taure ɗaya ya ishe ka da kai da familinka gaba ɗayanku. Akuya ɗaya ta ishe ku. Ina jin kun fahimta. Su dabbobi ba a ishtirak a cikinsu, ƙananan dabbobi ba a ishtirak, mutum biyu su haɗu su sayi rago ba a yi, ko su sayi tinkiya ko taure ko akuya ba a yi. Sai dai ya halatta za ka yanka rago ka saka mutanen duniya gaba ɗaya, ka ce Allah da ni da musulman duniya gaba ɗaya na yanka mana wannan, shikenan yayi.
Ka sa su a cikin ladan. Ishrak ya halatta, ishtirak baya halatta. Ana ishtiraki ne a raƙuma da kuma shanu. Raƙumi mutum 10 suna iya haɗa kuɗi su sayi raƙumi ɗaya su yanka, su yi tarayya a cikin ladan. Mutum bakwai kuma suna iya haɗa kuɗi su sayi a abin nan shanu, su sayi sa ko saniya su yanka su bakwai. Saboda haka albadana tujzi'u an 10 wal bakara tujzi'u an 7. Wannan shine ka'ida. An gane hadisin Ibnu Abbas wanda yake cikin Sunan Ibnu Majah, yana cikin Sahihul Jami. Raƙumi yana isarwa mutum 10, shanu yana isarwa mutum bakwai. Wato su yi ishtirak, su yi karo-karo, su haɗa kuɗi, ba laifi. Amma baya halatta a yi haka game da ƙananan dabbobi, a haɗa kuɗi a sayi rago ko tinkiya, haramun ne, baya halatta. Sai dai kai ɗaya za ka iya ishirakin duk wanda kake so, za ka iya shigar da shi cikin ladan, ko duk musulman duniya ne gaba ɗaya. Kuma manzo Allah shi yasa da zai yi yankansa, kamar da ya zo hadisin Anas, ya ce a wannan game da al'ummata, amman lam yudhhi min ummati, wannan na yanka shi ne ga duk wanda bai yi layya ba cikin al'ummata tashin alkiyama. Kun fahimta ai? To wannan ita ce layya. Hukuncin layya kuma sunna ce mai ƙarfi wanda makaruhi ne a batta tare da iko, saboda hadisin Anas wanda yake cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da raguna guda biyu, ya yanka su da hannunsa, ya ce bismillahi, kuma yayi kabbara bismillahi wallahu akbar, da haka ya yanka su. To manzo Allah yayi layya, sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan ayi layya a cikin hadisai daban-daban wanda yake nuna ƙarfin ita layya. Manzo Allah ya ce wanda duk yake da yalwa sai bai yi layya ba, kada ya kusanci masallacin mu. To wannan yana nuna karfafuwar wannan sunnar ta layya, sunna ce mai ƙarfi. Amma hadisin Ummu Salama yana nuna ba wajibi bace, saboda Nana Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ara'aytum hilala zulhijja, idan kun ga watan Zulhajj, wa arada ahadukum an yudahi, kuma ya zama ɗayan ku yana son yayi layya, yana da niyyar yin layya, yana da niyya. Wannan shine mahallu shahid, shine abin da malaman fiqh suka cira. Ɗayan ku yana da niyyar yayi, ashe kana iya kawai ka ji kai ba za ka yi ba, ko da kana da hali, sai dai ka bar garaɓasa. Ina jin kun fahimta.